أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraronmu da masu kallonmu a ko'ina, muna muku gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu nan mai albarka, mai taken maudu'i bacci, laduban bacci a addinin Musulunci. Idan masu sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya mun yi bayani dangane da hadisan da suka yi bayani akan ladabin idan mutum ya zo kwanciya bacci ya kaɗe wajen kwanciyarsa, saboda Annabi ya ce bai san me ya zo ya gaje masa wajen kwanciyarsa ba. Muka karanta addu'o'i da ake yi kuma bayan an kaɗe da sunan Allah. Akwai hadisi guda ɗaya wadda ya rage, saboda ƙarancin lokaci ba mu samu muka karanta shi ba, wadda ya shafi wannan hadisin nan na Abu Huraira, yana cikin wato Sunan Tirmizi, wanda Allama Albani ya yi takrijin hadisin a cikin littafinsa, hadisi na 3401. Ya ce, عن أبي هريرة أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, إذا قام أحدكم عن فراشه, idan ɗayanku ya zo kwanciya a kan gadonsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ثم رجع إليه فليقمضه بثنفه إزاره ثلاث مرات, to ya kaɗe wato shimfiɗansa da jelan rigansa sau uku. A wancan hadisai biyu da muka kawo na littafin Bukhari da Muslim ba su kawo adadi ba. Sun ce hadisin Bukhari ya ce a kaɗe, hadisin Muslim ya ce ka faɗi sunan Allah kamun ka kaɗe. Wannan kuma hadisi wanda yake cikin Sunan na Abu Dauda sai ya ce ka kaɗe sau uku. Wannan shine ya bayar da adadi da ake buƙata, aƙalla sau uku ka kaɗe shimfiɗanka. فإنه لا يدري ما خلفه عليه بعده, wato bai san menene ya maye gadonsa a bayansa ba. فإذا اضطجع فليقل باسمك ربي, ya ce lokacin da ka zo kwanciya kuma sai ka ce باسمك ربي, da sunanka ya Allah nake kwanciya. ووضعت جنبي, sannan kuma da sunanka nake kwantar da wannan wato haƙarƙarina. وبك أرفعه, in na zo tashi kuma da sunanka nake tada su. فإن أمسكت نفسي, to ya Allah idan ka karɓi rayuwata, فارحمها, to ya Allah ka yi mata rahama. وإن أرسلتها, to ya Allah in ka sake ta, فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين, to ya Allah ka kiyaye ta da abun da kake kiyaye bayinka na ƙwarai. فإذا استيقظ, idan kuma mutum ya farka daga bacci, فليقل, sai ya ce, الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. Wannan hadisi ya ƙara mana hadda addu'an da zaran mutum ya farka bacci, to abin da ya kamata ya fara cewa, bismillahi, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi. Godiya ya tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya a cikin jikina. Wa radda alayya ruhi, ya dawo min da raina, wadda dama mun yi bayani a darasinmu na farko cewa Akan ɗauke ran ɗan adam a tafi da ita zuwa sama, sai ya zamanto Allah in ya ga dama sai ya sake ta. To ɗan adam yana gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo masa da ransa. Wa azina li bi zikrihi, ya Allah kuma ka bani dama ka min izini na yabe ka, na yi ambato a gare ka. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ka kwanta bacci ka tashi lafiya, jikinka lafiya ƙalau. Sau da yawa wasu sun kwanta lafiya ba su tashi lafiya ba. Wani sai ya kwanta da safe ya ce maka ya tashi da paralyze, a ce gabansa ta karkace. Wani kuma ya kwanta lafiya da safe ya tashi da amai da gudawa, asibiti aka kai shi. Wani ya kwanta da daddare, da safe yana tashi ya ga idonsa baya gani. Wani ya kwanta da daddare ya tashi ya zama kurma. To da ka tashi kaga Allah ya dawo maka da jikinka lafiya, gaɓoɓinka sun dawo duka, babu ko ɗaya da ya taɓu, sai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ka gode wa Allah da ya baka dama ka ambace shi. Ladabi na huɗu wadda ya shafi kwanciya a bacci a musulunci. ‘Yan uwa musulmai, wato al-ittija'u ala shiqqil ayman, kwanciya a gefe na dama, wanda ɗazun mun kawo shi a taƙaice a cikin hadisin Bara'u bin Azib. Akwai hikima da yawa a ciki da aka ce ka kwanta a gefenka na dama, saboda zuciya ta karkata a gefen hagu. Idan ka kwanta a kanta, lokacin da ka danne ta, za ka yi bacci mai nauyi kuma za ka iya samu a kanka cuta. Allah ya tsare mu. Da kuma hadisin da muka kawo wanda yake magana cewa ka kwanta a gefenka na dama a cikin ladabi na biyu. Sai kuma yanzu ga hadisin Sahal. Ƙala yake cewa, kana Abu Salih ya'muruna idza arad akaza anin naum. Yace idan muka tashi muna so mu yi bacci, Abu Salih yana daga cikin manya-manyan malamai magabata. Yace an yadji'a ala shiqqil ayman, sai ya ce mana to mu kwanta a gefenmu na dama. Summa yaqul, sai ya ce kuma to mu ce, Allahumma rabbis samawati wal ard, ya Allah kai ne ubangijin sama da ƙasa. Allahumma anta rabbis samawati wal ard, ya Allah kai ne ubangijin sammai da kuma ƙasai. Rabbul arshil azim, kai ne ubangijin al'arshi mai girma. Ya ce, Rabbana wa rabbu kulle shay, Allah kai ne Ubangijinmu, ubangijin dukkan komai. Faliqul habbi wan nawa, ya Allah kai ne kake tsirar da tsiro daga cikin tsirrai. Wa munazzilat Taurat, ya Allah kai ne ka saukar da littafin Attaura, wal Injil, ya Allah kai ne ka saukar da littafin Injila. Wal Furqan, ya Allah kai ne ka saukar da Alƙur'ani. Idan aka ce Alfurqan, shine littafin da yake bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. A'udhu bika min sharri kulli shay, ya Allah ina neman tsarinka da dukkan sharrin komai. Anta akizun binasiyatihi, ya Allah kai ne kake riƙe da goshin komai. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, ya Allah kai ne na farko, babu wani gabanninka. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, ya Allah kai ne na ƙarshe kuma bayanka babu wani abu. Wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, ya Allah kai ne a bayyane, babu wani abu sama da kai. Wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, ya Allah kai ne abun da yake ɓoye, babu wani kuma sama da kai. Iqdi anni daini, ya Allah ka biya mini bashin da nake da shi. Wa ini min faqri, ya Allah ka tseratar da ni, ka tseratar da ni daga talauci. Ya ce wa kana yara zalika an Abi Huraira, shi ma Abu Salih ya ce na ruwaito hadisin nan daga Abu Huraira. Malamai magabata suka ce in bashi ya maka yawa ka dinga karanta wannan addu'a. In Allah ya yarda sai Allah ya yaye maka bashin da kake da shi kamun ka mutu. Ga addu'an da sauƙi. Allahumma rabbis samawati wal ard, Rabbul arshil azim, rabbana wa rabbu kulli shay, faliqul habbi wan nawa, wa munzilit tawrati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akizun bi nasiyatihi. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Iqdi anni daini wa a'inni min al-faqr. Wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa. Addu'a ne wadda yake idan ana bin ka bashi kana yin sa lokacin da ka zo kwanciya, Allah zai yaye maka wannan bashi. Talauci kuma Allah zai takaita maka shi a rayuwanka. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na biyar wanda ya shafi kwanciyar bacci a musulunci. Malamai suka ce, wad'ul yadil yumna tahta khaddi, wato ɗaura wato hannun dama, wato mutum ya shimfiɗa hannunsa na dama ka sai ya ɗora kansa. In ya shimfiɗa hannunsa na dama sai ya ɗora kansa a kai. An samu hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin littafin Bukhari, hadisi na 6314. Hadisin Huzaifa bin al-Yaman, Allah ya ƙara masa daraja. Ya ce, kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam idza akadha madja'ahu, lokacin da Annabi in ya so kwanciya a gadonsa na bacci, wato minan laili, sai ya kawo mana sifa, wato lokacin kwanciyarsa na bacci a dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wada'a yadahu tahta khaddihi, sai ya ɗaura kansa akan hannunsa na dama. Summa yaqulu, sannan sai Annabi ya ce, Allahumma bismika amutu. Ya Allah, da sunanka nake mutuwa, wa ahya, kuma da sunanka nake rayuwa. Wannan yake nuna maka kwanciya da yayi ‘yar uwan mutuwa ce, tunda ya ce, Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah, da sunanka nake mutuwa, da sunanka nake tashi. Idan kuma kaga mutum ya mutu ya tashi, to ranar tashin kiyama ne. Wannan yake tabbatar maka cewa kwanciya ne na bacci cikin dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, wa izas aiqaza, idan kuma ya tashi daga bacci, sai ya ƙara da wannan addu'a lokacin da ya farka, Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah, alladhi ahyani, wanda ya raya ni, ba'da ma amatani, bayan na mutu, wa ilaihi nushur, kuma gare shi za a koma. Wannan yake tabbatar maka cewa akwai addu'a lokacin da aka zo kwanciya, kuma sunna ne na Annabi mutum ya kwantar da kansa akan hannunsa na dama lokacin da ya zo kwanciya. Wannan ba yana nuna ba za ka kwanta akan filo ba. Kana iya kwanciya akan filo, ba laifi. Amma babu laifi kuma kana so ka kwanta akan hannunka, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kaɗai ba, akwai hadisi wanda ya inganta, yana cikin Sunan na Abu Dauda. Hadisin Allama Albani a cikin littafin sai da ya takariji, hadisi na 5045. Hadisin Ummul Muminin Hafsa, ‘yar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mata daraja. Nana Hafsa tana ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ga Sayyidina Umar, ta ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza arada an yarquda, ya kasance idan yana so ya kwanta bacci, arruqdu shine kwanciya na bacci, wada'a yaduhu al-yumna tahta khaddihi, sai ya ɗaura hannunsa na dama, sai ya ɗora kansa akan hannunsa na dama. Summa yaqul, sannan sai Annabi ya ce, Allahumma qini azabaka yawma yub'athu ibadaka.
Allahumma qini azabaka yawma yub'athu ibadak. Allahumma qini azabaka yawma yub'athu ibadak. So nawa? So uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a. Ya Allah, ka tsiratar da ni daga azaba ranar za ka tayar da bayinka. Wace rana kenan? Ranar tashin alkiyama. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ne saboda mu al'ummansa mu nemi tsarin Allah daga fitina idan aka tashi filin tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da matsala ranar tashin kiyama nashi, sai dai matsalan al'ummarsa. Wannan tun daga nan za ka sama wa kanka kariya ga addu'an da sauƙi. Allahumma qini azabaka yawma yub'athu ibadaka, ya Allah ka tsiratar da ni daga azabanka ran da zaka tayar da bayinka, ranan da yake da tayar da hankali. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da 'ya'ya ba su da amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya tsarkakakkiya. Ranan da dangantaka ba shi da amfani, a ranan da wannan rana ɗin da Allah zai tayar da bayinsa ya musu hisabi, ‘yan uwa musulmai, fitinan wannan rana yakan sa yaro ɗan ƙarami ya yi furfura. Ka nemi tsari da wannan rana a duk lokacin da ka zo kwanciya bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan don mu koya ne. Yana karanta wannan addu'a sau uku. ‘Yan uwa musulmai, mu gane duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karantar, to mu ɗauki ƙa'ida da malaman aƙida suka ba mu dangane da ibada. In dai Annabi ne koyar da shi, to za mu samu sababi cikin Alƙur'ani mai girma ko cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu kiyaye abun da ya shafi jinsin da za su yi wannan ibada, jinsin maza ne ko jinsin mata. Sannan mu kiyaye adadi, wato guda nawa ne Annabi ya ce a yi wannan. In ya ce a yi uku, ka tsaya guda uku. In ya ce guda ɗaya, ka tsaya guda ɗaya. In ya ce guda bakwai, ka tsaya guda bakwai. Sannan kaifiya, yaya Annabi ya yi, makan, waje, a wane waje Annabi ya yi wannan addu'a, zaman, a wane lokaci kuma ya yi. Idan muka kiyaye wa'annan, 'yan uwa musulmai, sai ka ga mun samu cikakken lada na ibada da muka yi wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ladabi na shida, wadda ya shafi kwanciya na bacci a musulunci, wato at-taubatu min jami'iz zunub, tuba ga dukkan zunuban da mutum ya aikata. Mutum zai wuni cikin rana yana ta buga nan tsakanin neman abinci da wa, duk akwai sabon Allah a ciki. Wajibi ne mutum ya nemi tuba zuwa ga Allah. Abun da yake zahiri ya bayyana a gare shi da ma abun da ya ɓuya a gare shi. Saboda ɗan adam a kowane dare, a kowane rana mai laifi ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kasance sahabbai ba sa kwanciya da daddare sai sun yi lissafi, sun yi trial balance, sun yi balance sheet tun daga safiya, me yayi na alkhairi, me yayi kaza na sharri, ya nemi gafaran Allah. Idan ya cuci wani, ya mayar masa da abin da ya cuci shi. Idan ya ga aikinsa na lada ya yi kaɗan, aikin zunubi ya yi yawa, sai su taɓa ɗan aci balbal haka, irin fitila na da. In ya ji zafin wuta sai ce, to wannan fa yanki ne daga cikin wutan jahannama. In ya yi alola kuma ya ɗauki ibada na sallah, sai an ce as-salatu khairu minan nawm, ya buga wutiri saboda a samu a yi balance. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne mu dinga tuba zuwa ga zunuban da muke da shi. Hadisai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama wanda suke magana akan cewa tuba dangane da zunubi. Kamar hadisin nan na Az-Zuhairi, kala yake cewa, akbarani Anas bin Malik, ya ce Anas dan Malik ya bani labari. Wani abun da zai baka sha'awa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahabbansa kuma yana ba su labari, yana kuma karantar da su.
Ya ce kunna julusan ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ba mu labari yake cewa, yatla alaikum al'ana rajulun min ahlil janna. Yanzu nan za ku ga wani mutum zai shigo kuma yana cikin 'yan aljanna. In ba annabin Allah ba, wa zai san wannan? Kai, wayannan mutane sun ji daɗi. Suna zaune ce musu, yanzu za ku ga wani mutum zai shigo, ɗan aljanna ne. Ka ɗauka kana wajen, su Sa'idu sarkin sa ido, kowa ya ƙuri-ƙuri da ido ya ga waye zai fito. Ana cikin haka, fatala ar-rajulu min al-ansar, sai ga wani mutum cikin al-ansar. Idan aka ce mutanen ansar, su ne mutanen Madina, Allah ya ƙara musu daraja. Ya ce tanfuqu lihiyatihi min al-wudu, ya ma shigo gemunsa na ɗigar da ruwan alola. Sannan qad ta'allaqa na'lahu biyadihi ash-shimal, ya ce kuma sai ga takalminsa a riƙe a hannun hagu ma shigo wanda ya yi. Falamma kana al-ghadwa, washe gari ma muna zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala annabiyu misli zalika, sai Annabi ya sake gaya mana misali abin da ya gaya mana jiya. Ya ce yanzu nan za ku ga ɗan aljanna ya shigo. Muna zura ido kuma mutumin fa da ya zo jiya nan sai gashi nan kuma shine. Ya ce to abun da ya ɗaure mana kai. Ana cikin haka kuma kwana na uku, ya ce muna zaune sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana cewa yanzu nan za ku ga ɗan aljanna ya zo. Ya ce muna leƙawa kuma sai muka ga mutumin jiyan nan ne. Sai gashi ya sake zuwa. Falamma qaman nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da Annabi ya tashi ya tafi, taba'ahu Abdullahi bin Amr bin al-As. Ya ce Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya bi wannan mutumi. A ce mutum ɗan aljanna ne yau, gobe a sake cewa ɗan aljanna, jibi a ce ɗan aljanna, kuma annabin Allah ya faɗi wannan magana. Ya ce kai, zan bi shi. Lokacin da ya bi shi, sai ke ce masa, to inni ahabbu, abin da ni nake so da kai, wallahi na samu matsala da babana ne, ina so in je in zauna a gidanka kwana 3, ko za mu samu mu rage matsalan da yake tsakanina da babana. Ya ce babu laifi, ka zo mu je mu zauna a gidana. Ashe ya je masa aikin sa ido ne, ya ga wannan bawan Allah me yake yi. Annabi ya bashi taskiya cewa ɗan aljanna ne daga duniya. Ya ce lokacin da na zauna a gidansa, sai na fahimci fa wannan mutum ba wani kwana yake yana sallah ba, in ya ɗan shafa'insa da wuturi kawai sai ya kwanta ya yi bacci. Idan kuma gari ya waye, ba abin da yake yi in banda neman halal nashi. Ya ce lokacin da kwana 3 suka cika, na ce mishi, to ya kai bawan Allah, ni fa ba abin da ya same ni tsakanina da babana, zan koma. Abin da dama ya kawo ni, ni na zo ne in gani cewa menene ya kai kake yi cikin dare har ka samu wannan matsayi na ɗan ka zama ɗan aljanna tun kana duniya. Faƙala, sai ce, ma huwa illa ma ra'aitu ghairan ata li ahadin fi nafsihi. Ya ce wallahi ba wani abu ba ne, bana kwana da kowa a zuciyana. Na farko kenan. In ma wani matsayi ne ya kai ni gidan aljanna, shine na farko, ban kwana da wani a zuciyana. Na biyu yake ce masa, abu na biyu, wala ahsada ahadin ala khair ata'ullahu iyahu. Ban taɓa yin hasada dangane da abun da Allah ya ba wa ɗaya daga cikin bayinsa ba a duniya. In Allah zai baka duniya gaba ɗaya bai damu na, sai in kwanta na yi bacci. Faƙala, sai ya ce, Abdullahi bin wanda ya zo su kwana tare da shi kenan, wato wanda ake kiran shi Abdullahi bin Amr bin al-As, sai yake cewa to hadha ata balagat bika, wannan hali da kake yi na ba ruwanka da mugunta, ba ruwanka da hasada, shi ya kawo ka wannan. Wannan yake tabbatar maka cewa yana daga cikin lokacin da ka zo kwanciya bacci, ka takaita, ka zama ba ruwanka da kowa a zuciyanka. Laifin da kai wa Allah ka tuba, Ka cire hasada da mugunta da ƙeta a cikin zuciyanka da abun da Allah ya ba wa bayinsa. Ganin cewa lokaci da aka ɗeba wannan lokaci ya gabato, ɗan uwa, sai ku yi haƙuri, mu haɗu a kashi na gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Kada ku manta, muna tare da Sunna TV, hantsi leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك.
All across ocean and land,